Sashen Hausa na Télé Sahel ke gabatar muku da labarin nasa na yau Litinin 28 ga watan Agusta shekara ta 2023. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labarin. Da farkon labarin namu soma muku da a yau ne ministan kiwon lahiya ya yi wasu ziyarce-ziyarce a asibitocin birnin Yamai. Nana Zainabu na ɗauke da ƙarin bayani.
A matakin farko na ziyarar da ministan kula da ƙoshin lahiyar al'umma Médecin Colonel Garba Hakimi da tawagar da ke ruha masa baya sun isa a babbar asibitin haihuwa ta Maternité Issaka Gazobi da ke nan birnin Yamai, inda ya leƙa a sashen tiyata na bloc opératoire da gidan likitar uwa da ɗanta da sashen kula da 'yan malati. Lalle a duk inda ministan ya zagaya ya tattauna da jami'an kiwon lahiya na gurin, inda suka yi mishi bayani dalla-dalla kan yadda suke gudanar da ayyukansu. Ministan ya saurare su da kunnuwan basira kuma ya ce bi iznillah zai diba ya ga duk abin da ya dace da wannan guri. Ministan kiwon lahiya Médecin Colonel Garba Hakimi ya bayyana cewa a dangance da fafutukar da shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa da gwamnatinsa ke yi na kula da ƙoshin lahiyar al'umma ne, ministan yake kira ga 'yan ƙasa da su tashi tsaye tsayin daka domin cimma gurinsu na kula da ƙoshin lahiyar al'umma da ma sha'anin tsaro. Ministan ya kammala ziyarar ne da babbar asibitin jiha ta unguwar Kudiriyar, inda a nan ne ya tattauna da jami'an kiwon lahiyar da ke gurin kuma ya jinjina musu, ya kawo saƙo na shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa kan ƙara musu kuzari akan ayyukansu.
Haka zalika shi ma gwamnan jihar Diffa ya yi wasu ziyarce-ziyarce a asibitoci da gidajen likita da ke cikin yankin. Abdurrahman Ma'azu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan rangadin da shi gwamnan jihar Diffa General de Brigade Ibrahim Bagadoma ya kai a cikin waɗannan ma'aikatun gidajen likita na fuskar lardun Difa shine dai na ganin yadda suke tafiyar da nasu ayyuka a wannan lokaci a nan cikin lardun Difa.
Na farko dai ina matuƙar godiya, ina kuma so in nuna muku cewa mun gamsu da cewa mun tarra mutane akan aikinsu wanda sun san ciwon kansu, sun san ciwon jama'arsu, kuma sun ɗauki da hannu biyu yaunin da Allah ya ɗora musu na su nemo lahiyar al'ummarsu. Sai dai mun tarra wasu 'yan matsaloli a can likita da kuma nan wurin Centre Mère et Enfant. Su ko wannan matsaloli ina jin ana iya kasa su gida uku. Na farko dai cewa akwai ƙarancin ma'aikata, musamman ma infirmier. In aka kasa kashi a cikin 100, fiye da kashi 50 na ma'aikatan da muka tarra ba ma'aikatan gwamnati ba ne ba, wasu 'yan sa kai ne. Ka gani kenan ko akwai matsala, don wanda ya zo kawai yake yin aikin sa kai, duk lokacin da ya samu wani aiki a wani wuri da rana tsaka zai bar ku. Ka gani ba iya dogaro da shi kenan. Matsala ta biyu shine cewa ba su da motoci da ake ce ma ambulance, saboda kun san ita kanta likitan ta nan jihar Diffa wani bi in aka mata wasu rashin lahiya wanda ya hi ƙarhinta, da gudu sai sun tura mutane har Damagaram. Kenan ya kamata a ce suna da motoci na kirki wanda komin dare komin rana aka buƙace su su tahi Damagaram za su iya tashi da gudu su tahi. To motocin da muka tarro wasu ba su dace ba ma a ce ambulance ce, wasu kuma sun tsuha. Kenan dai a taƙaice suna buƙatar ambulance. Matsala ta uku ce shine suna da buƙatar gidan magani na gaugawa. Akwai mutane da ake kawo su ba su da lahiya a cikin gaugawa, ana buƙatar magani. In aka ce sai a zamanin nan za a tafi farmasi, A siyo magani, ka gani abin bai yi ba, mutum yana iya rasa ran shi a kan wannan kawai. Don haka muke fatal yanda ke da kwai a kowane likita, babban likita, ya kamata a ce akwai ɗakin magani na gaugawa wanda mutane in suka zo, kamar yanzu wani maciji ya cije ka, ko kuma a halbe ka wajen yaƙi, ko kuma rashin lafiya dai wadda in ba a yi mata magani ba cikin ɗan lokaci ƙanƙani, mutum yana iya rasa ran shi.
A game da zancen irin matsalolin da ke kalubalantar waɗannan gidajen likita, gwamnan jihar Difa General Brigade da Ibrahim Bagadoma ya yi kira na musamman kamar haka.
Ina so mu kai kukanmu wajen gwamnati don ta taimaka ma jihar Difa ganin cewa an ɗauki ma'aikata isassu kuma an aiko su nan jihar Difa. An aiko ma Difa motoci ambulance, an kuma buɗe mata farmasi don mutane su sha magani cikin gauga. Kuma wannan kira da nake yi, ina so in isar da shi wajen abokanmu wannan, kar su gaji, su ci gaba da taimaka mana. Sun ji kuma sun gani, tare da su muka je. In akwai wani ƙoƙari da za su iya yi, kuma na tabbata suna iya yi, to muna fatan su taimaka mana. Yawwa, kuma wannan kira a ƙarshe ina isar da shi zuwa ga Conseil Regional da dukkan manya-manyan 'yan kasuwa na jihar Difa. Kowa ya sani cewa fa harkar likita harkar mu ce ta mu duka. Ba mutanen da suke nan ba ba su lahiya, waɗanda suke cikin gari ma gobe suna iya zawa nan wurin. Don mutum ya kamata tun kan wannan abin ya faru ya san duk abin da yake faruwa na harkar kiwon lahiya ya shahe shi. In yana da iya taimaka, to ya taimaka cikin gaugawa.
Mu bayyana muku da cewa dai a ƙarshe General de Brigade da Ibrahim Bagadoma ya kawo safifiyar godiyar shi zuwa ga duka masu hannu da shuni kan zancen tallabi na musamman da suke ci gaba da kawowa zuwa ga lardun Difa, wannan kuma domin kula da ƙoshin lafiyar jama'a yanda ya kamata.
Daga nasa bangare, gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, shi ma ya yi wasu ziyarce-ziyarce a gidajen likita da asibitocin Maradi don ganin yadda ake kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Abubakar Muhammad Murfi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda, tare da wata muhimmiyar tawaga da ke mara masa baya, wato Isu Mamman, ya soma ziyarar tashi ne a ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Maradi, cewa da DRSP. Daga nan ya wuce a babbar asibiti CHR, Hopital de Reference uwa da ɗanta, a ƙarshe ya karkare da babbar asibitin nan ta ƙofa 17, wato District Sanitaire Communal. A duka inda wannan tawaga ta gwamnan jihar Maraɗin suka je, sun gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ɗakunan ayyuka da kuma ofisoshi na bincike na kiwon lafiya, duka dangane ma idanunsu yadda suke gudanar da aiki, sannan da sanin halin da suke ciki da kuma tattaro waɗansu bayanai da za su iya magance su idan har ba su wuce tsawon hannunsu ba. Waɗansu kuma jigajigan a miƙa su a koli ga shugabanni. Gaban taron al'umma, gwamnan jihar Maraɗin ya yaba matuƙa kan ƙoƙarin da ya gani malaman kiwon lafiya na da'irar birnin Maraɗi na yi, inda ya amsa tambayoyin 'yan jarida yana cewa:
Abin da ba mamaki shine ɗaya shine hospital de reference na Maradi. Maradi tana da hospital wanda duk ƙasar Afirka in ka zo ka duba ka san da ba ƙaramin hospital ba ne. Kenan yau ba ta kai ba a ɗauki mutum daga nan a kai shi ƙasar waje mai magani, ya zo nan Maradi akwai likita wanda ke da ƙwararrun kayan aiki da likitoci ƙwararri wanda za su iya kan wannan matsalar tashi. Mun ji matsalolinsu, ana buƙata ma'aikata. Mun ga DRSP, mun gani na Port Central Mère et Enfant, ana buƙata ya gina ma'aikata. Za mu zauna tare da su mu gani me ya kamata mu yi nan gina tsakaninmu, mu yi aiki da su tukuna har muke tambayar ma'aika minister dan a taimako mu da ma'aikata. Yau wasu kayan aiki, akwai motoci, akwai wasu kayan aiki wanda ke sun yi karamci. Mu ta yadda mu ita a zauna tare talaka a ji abun da kukan shi da a kawo maganin matsalar tashi tare da shi za a wannan shawarar.
Wannan ziyara dai da ke zama ta farko tun lokacin da ya dafi madafin iko a waskar jihar Maraɗin, Malam Isu Mamman da ke zama sabon gwamnan jihar na Maraɗi, za ta taimaka ne wajen warware waɗansu matsalolin da ke hana ruwa gudu a tafiyar ma'aikatan kiwon lafiya na jihar Maraɗi da rassansu.
Dangance da wannan kokowa da ƙasar Nijar ke yi na neman 'yancin kanta, wasu ƙungiyoyi sun haɗa kansu domin ba da goyon baya mai ƙarfi ga CNSP, kamar yadda suka nuna a cikin wannan sanarwar tasu.
Farin ciki ne ga 'yan Nijar duka gaba ɗaya da wagga rana ta Litinin ko Lundi in ji Turawa. Allah gwada mu haɗin kan duka ƙungiyoyin da akwai In na société civile ne, in na mata ne, in na sabin tashi ne, in na ƴan siyasa ne, in na addini ne, in na gargajiya ne. An haɗu an yi tafiya, za a tafiya ɗaya kuma ta zan tafiya ɗaya. Niger kin nan guda ce, ita ce muke, bori guda ne muke ma tsahi. To muna son duk ɗan Niger inda shi wanda ga kishin ƙasa ga mai son Niger ta zamna Niger, ka a tarwatsa ta, ka a wargaza mu na ƙasa. Ran Juma'a mai zakkuwa a taru Escadrille ƙarfe 4 na yamma. Ana son a ga mutum miliyan 1 zuwa miliyan 2 wurin. Mutumin Agadez ne, mutumin Zinder ne, mutumin Maraɗi ne, na Diffa ne, na Tawa ne, na Maraɗi ne, na Dosso ne, na Tillabéri ne. Ana son komi aikin da kake ran nan ka aje shi. A ce da a ceci ƙasar Nijar, Allah ya cece mu, Allah mu ceci ƙasar Nijar, mu hiddo cikin wanga ƙangi da take, don da ana son a hidda muna 'yancin da aka gare mu na cikin kan takardu ma ana son a yage shi. Kun gani, kun shaida. Yaushe an kai duniya da aka ce ma jakada wata ƙasa a ce wane ba mu son ganin ka, ka bar ƙasar mu, ka ce a'a, ƙasar ka ta gado ce. A ce sojan ku ku janye, su ce a'a, sun gada ƙasar. To mu gwada musu, mu gwada ma duniya, Allah ya ba mu wannan ƙarfin 'yan Nijar. Dan Allah kowa ya mai da siyasa shi ƙauye, wani ruhin shi gurin shi na kan shi ƙauye, a dibi ƙasa kaɗai. Mu tsaye Allah zai kama muna. Ga mu tare da malamai masu addu'a, magadan annabawa. Duk wanda ya wata addu'a ya yi ta. Kuma kowa ya zo da hankali ɗaya, ka a shiga da wata fitina, ba wata fitina. Amma mu tsaye Faransa ta bar muna ƙasanmu.
Mata Garde Nationale da ke zamna a cikin babban birnin Yamai su ma sun fitar da wata sanarwar tasu ta ba da goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP.
Ƙungiya ta mata mai ƙoƙari da tabbatar da 'yancin kai na dindindin na ƙasar Niger ta yi kiran taron gangami na matan Niamey, matan sojawa da 'ya'yansu da ƙannansu da masoyansu. Ta yi kira kuma da matan barikoki su zo su halara wannan taro don saboda nuna murnarsu da wata guda da CNSP ta yi a kan mulki. Muna godiya da abin da suke yi kuma don mu ba su ƙwarin gwiwa bisa kan aikin da suke yi. Kuma mun yi godiya ga hukumar Garde Nationale da sauƙin da suka sa a cikin lamarin, suka sa matayen barikin Garde Nationale suka halarci wannan taron. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mata kuma an samu na police municipale su ma sun halara don saboda mu yi bikin nan tare, mu ba da ƙwarin gwiwa kuma mu nuna musu su FDS sojawan mu muna ƙaunar su, muna goyon bayan su, kuma mun yarda da gurin da suke da shi na tabbatar muna da 'yancin kai na dindindin.
Daga nan Yamai sai mu je a jihar Dosso, inda a garin Gaya a jiya suka fito dafifi domin nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP.
Mun riga mun yi marche na farko wanda cikin mois da ya wuce, le 3 août, mun yi marche na farko. Wanga marche abin da an ma'anan shi, mun hito na don mu zo nan bisa kan iyaka, mu zo mu kama ma sojojinmu da an bisa kan iyaka don mu gwada musu da mu dare da rana muna tare da su. Kuma wanga aiki da suke gayi, yakin ga ba su kadai sojoji da shi ba, yakin ga na kowa da kowa na. Mu ma bindigogin mu, mun ɗauki bindigogin muna jira kenan su san da cewa al'umman Gaya duka muna tare da su 100 bisa 100. Kar su yi shakkun komai bisa kan iyaka. In duk abin da ya zo, in ka ga an kashe mu, to an fara kashe mu. Shi na mun ka hito mu kwatanta musu, su kwantar da hankalinku. Dandi an ka ce, mu Dandi ba mu san wasa ba, ba mu san tsoro ba.
Al'ummar birnin Maraɗi su ma sun fito kwansu da kwalkwatansu domin nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kamar yadda za ku ji ta bakin Nasir na Kakale da Muhammadu Atta.
Al'ummar da'irar birnin Maraɗi a ƙarƙashin ƙungiyoyin farar hula dukkan da ke nan birnin Maraɗi suka yi jerin gwano daga dandalin taro cewa da Tribune Officielle zuwa ga hilin kokowar birnin Maraɗi, inda daban-daban suka kawo goyon baya ga kwamitin ceto ƙasa CNSP a ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, inda suka buƙaci korar ƙasar Faransa, wadda aka ba ambasadanta awa 48 domin tattare nashi ya nashi shi bar ƙasar Nijar. Haka zalika suka yi tur da Allah wadde ga ƙungiyoyin ECOWAS da CEDEAO. Ga kaɗan daga cikin bayanan da suka kawo.
Muke kira da ƙwaƙƙwaran murya gare ku, jama'a Maraɗi, kamar duk ko'ina a Nijar, Ya kamata mu tsaya tsintsiya maɗarmaki guda, uwa ɗaya uba ɗaya, domin gwagwarmaya, saboda ba ƙaramar gwagwarmaya ba ce gwagwarmaya biɗa inci. Saboda wannan turawan mulkin mallaka, turawan Faransa, arzikin ƙasanmu suna tunanin sai duniya ta tashi suna cin shi. Mu kuma a yau an ka ce kan mage ya waye, saboda shi ba za mu yarda ba, tsaye muke, mu duka sojawan ƙasanmu ne. Gwagwarmaya za mu yi ta insha Allahu sai wannan incin kai ya tabbata, ba incin kai na ga takarda ba. Daga yau duka ƙungiyoyi, duka ɗan garin Maraɗi, duka ɗan jihar Maraɗi wanda yake da kishin ƙasar shi ya tashi tsaye bayan wa'anga mulki na soja, domin idan ba mu za gwada ma duniya ba muna tare da su, to munafikai suna can cikin duniya suna faɗi cikin kafofin labari na cewa wa'anga mutane ba halittattun shugabanni ba ne. Jakadan Faransa a Nijar an ce mishi ya zo, akwai matakin mai sabi wanda mulki zai ɗoka. Dan yana son ya gwada ma mutane shi wata tsiya ce, shi kuma ba kowa ba ne, macuci ne, ɓarawon arzikin Nijar ne. Ya ce ma shugabanni ba zai zo ba. To ku sani shugabannin Nijar sun ba shi kwana 2 ya gangame ya nashi ya nashi da shi da 'yan uwansu su bar mana ƙasarmu. Kuma in wannan kwana 2 suka cika ya dawo gare mu 'yan ƙasa, mu tashi tsaye da ƙarhin tsiya mu hidda shi daga cikin ƙasanmu. Wa'adi wanda aka ba su sojawan nasaru na su bar ƙasanmu shi ma zai cika. To muna so da wa'adi na jakadan Faransa da shi da na Cote d'Ivoire, da wa'adi na kora sojawa na Turawa a Nijar, duka 'yan Nijar mu tashi tsaye mu ce sai sun bar ƙasanmu. In mun ka samu wannan, insha Allah ta'ala mun samu nasara.
Haka ita ma ƙungiyar teloli na Nijar APMC a jiya ta fitar da wata sanarwar ta nuna goyon bayanta ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP.
Ƙungiyar teloli na ƙasar Nijar gaba ɗaya muka gangamu mu ma mu kawo goyon bayanmu zuwa ga ikon ga na soza. To muna roƙon Allah ya kama musu kuma ya kama muna. Allah ya taimaki Nijar, kuma mu ma wanga ya shahe mu mu teloli. Tunda an san duk inda ɗan adam yake sai ya sa kaya. Kuma wane ne kuma tele ne ke ɗumka mashi kaya. Kenan wanga abu duk ya hi shahuwan ma teloli da rishin wuta da addakwai. Kowa mun san sai an ci wuya ake jin daɗi. In Allah ya yarda za mu haƙurewa da rishin duka wutar ga da addakwai. Mu ma mu ƙoƙarta mu ba da goyon bayan mu bisa ga sozawa. Allah ya kama muna. Allah taimaki ƙasar mu Nijar kuma.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka zo ƙarshen labaran namu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.